Kusan ana iya cewa fannin diflomasiya na daga cikin fannonin da dambarwar juyin mulkin 26 ga watan Yuli ta yi wa tarnaƙi. Ƙasashen yammacin duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su EU da Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda a bisa nasu manufofin ba su lamunci a ƙwaci mulki da ƙarfin bindiga ba, sun yi ta matsin lamba kan sojojin CNSP su mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan mukaminsa, abin da sabbin hukumomin na Nijar suka ce ba za ta saɓu ba. Hasali ma sun ce irin wannan matsayi na ƙasashen Faransa da Amurka da ƙawayensu tamkar katsalandan ne a harkokin wata ƙasa mai cin gashin kanta. Mafarin katsewar wayoyi da dama a tsakanin ɓangarorin biyu. Jigo a ƙungiyar MPCR Ibrahim Namaiwa na mai nuna gamsuwa da abin da ya kira sabon salo.
Lalle alhamdulillah, yawanci duka waɗanda ma suka ce sun tahin dukan suna dawowa. Kenan mu a wajenmu abun alfahari na yau Niger ta zamanto budurwa kyauta wadda kowa yana ganin shawarta.
A ƙarƙashin abin da suka kira sabuwar tafiyar ƙasa, mahukuntan Nijar sun ƙarfafa hulɗa da ƙasashen Rasha, Turkiya da Iran, waɗanda tun fil azal ba sa ga maciji da na yammacin duniya. A ci gaban wannan tankin diflomasiya, an kori sojojin Faransa har ma da jakadan ƙasar, kafin daga bisani a buƙaci Amurka ta kwashe dakarun da ta girke a arewacin ƙasa da sunan yaƙi da ta'addanci. A ra'ayin shugaban ƙungiyar farar hula ta Mojen Siraji Isa, an fuskanci koma baya a fannin diflomasiya.
Tun da soja wannan suka zo, ba diplomasiya ne ake ba, a'a, wani abu ne aka shiga na wanda hakika babu wanda zai iya fassara shi. Saboda a diplomasiya ba a ɓace-ɓace da zage-zage da nuna an isa da nuna za a iya azamna karan kai kaɗai.
Kusancin da aka fara samu a tsakaninta da Nijar ya sa Rasha aiko da dakaru masu aikin horo haɗe da kayan aikin da aka ayyana cewa ta bayar ne a matsayin gudunmuwar yaƙi da 'yan ta'addan Sahel. Koya masana ke kallon wannan mataki? Mustapha Abdullahi ƙwararre ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa.
Dama shi harkar diplomasiya tana canza salo tsakanin wani gwamnati zuwa wani gwamnati. Gani za ka an raba da wani mai gida ne, an koma da wajen wani mai gida. Ita harkar diplomasiya abu ce wadda ya kamata kowace ƙasa ta samu nata rabo. Yau ina iya zama abokinka, gobe in zama makiyinka, domin kawai abin da muke nema da ni da kai baya da hujja a yanzu.
Mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Abdulrahman Alkasum na danganta wannan ƙawance da yunkurin warware matsalolin tsaro.
Magana ce ta yaƙi da ta'addanci, bai shahi magana ta ci gaban ƙasashe ba irin na ilimi, kiwon lafiya da sauransu, wanda su kuma ba su riga suka bayyana ƙarara ba bisa shin za a ci gaba da wa'ancan abokan hulɗar ko kuma wannan sabon abokan hulɗar kuma su ne za a alaƙa da su bisa wa'annan ɓangaren.
Domin tilastawa sojoji janyewa daga fagen siyasa, ƙungiyar CEDEAO ta ƙaƙaba wa Nijar jerin takunkumai tare da ba su wa'adin mako guda su mayarwa Muhammad Bazoum kujerarsa ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soja. Wannan mataki ya harzuka hukumomin CNSP da ma al'ummar Nijar. An shafe watanni kusan 6 ana kai ruwa rana kafin a ƙarshen watan Janairun 2024 Nijar da Mali da Burkina Faso su ba da sanarwar ficewa daga ƙungiyar da suke zargi da zama 'yar amshin shatan Faransa.
Zamanmu ne na mamba na wata ƙungiyar shine zai sa ta ɗauki matakai ko ta zo ta ce za ta yi muna yaƙi. Sai suka ce to da ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali sun hita cikin ECOWAS.
Ƙasashen uku waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soja da tuni suka kafa ƙungiyar IOS sun yi watsi da dukkan wani tayin mayar da su sahun dangi, duk da cewa ƙungiyar ta janye takunkumin da ta ƙaƙaba, suna masu cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe.
A wancan lokaci Mali da Burkina suna cikin rashin tsaro wanda Niger ta kare kanta kuma har ma ta kare ɓangare na Mali da na Burkina. Wani wayo ne wa'annan sojawa na Mali da Burkina suka wa Nijar.
Shugaban Najeriya da na Benin da na Cote d'Ivoire sun fuskanci suka daga wajen jama'a saboda zargin su da yin gaba-gaba wajen kushe juyin mulkin da aka yi a Nijar. Lamarin da ya sa a yanzu haka iyakar ƙasar da Benin ke rufe. To amma idan aka yi la'akari da yadda 'yan ta'adda ke yada ayyukansu a yankin Afirka ta Yamma, dole ne IOS da sai da yawo su kalli juna da idan rahama.
In ka ɗauki kamar ita jamhuriyar Nijar, ai kaga akwai barazana tsaro da ke fitowa daga arewa maso gabas ta Najeriya ta Boko Haram da Iswa.
Akwai barazanar tsaro da ke fitowa daga arewa maso yamma ta Najeriya tana shigowa Nijar. Akwai barazanar tsaro daga sauran ƙawayenta na IAS da kuma wasu ƙasashe wanda ba na IAS ba. Kuma su ma wa'ancan ƙasashen na IAS kamar Mali, akwai barazanar tsaro daga cikin Malin zuwa wasu ƙasashe, daga Burkina Faso zuwa wasu ƙasashe, musamman Benin da Togo da Cote d'Ivoire da Ghana. To ka gani, wasu abubuwa ne wanda shi gungun ma na ƙasashen su uku nan su kaɗai yayi kaɗan su magance shi. Tsakanin su da ƙasashen ECOWAS sai an zamna tare kuma sai an cimma manufofi na bai ɗaya.
Bankin Duniya da asusun IMF, waɗanda a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli suka dakatar da ayyukansu a Nijar, sun dawo ƙasar da nufin ɗorawa daga inda suka tsaya. Yayin da ƙasashen gabaci suka dukufa da zawarcin lasisin haƙar ma'adanai da aka karɓe daga hannun wasu kamfanonin ƙasashen yammaci da ake zargi da gaza mutunta yarjejeniyoyin da suka saka hannu kansu a baya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.